An kuma, an maimaita, an kuma sake maimaitawa a jihar Plateau. Yanzu kuma me ya faru? Abin da ya faru, wasu matafiya ne 'yan ɗaurin aure. Haka kawai aka tsare su a jihar Plateau, sai da aka kashe mutum 12 daga cikinsu. Yadda abin ya faru kuwa shine, waɗannan matafiya sun fito ne daga garin Basawa da ke ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna, inda suka nufi ƙaramar hukumar Qua'an Pan da ke jihar Plateau domin ɗaurin aure. Amma sai dai kash, sai suka ɓata da hanya. Mutanen su 31 ne da suka haɗa da mata da yara da kuma maza, suna cikin mota mai ɗaukan mutum 18 wacce mallaka ce ta ABU Zaria. Halinka da baƙo wanda bai san hanya ba, sai hanya ya ɓace musu, hanyar zuwa wannan gari, sai suka tsaya a wani gari domin su tambayi inda za su nufa su isa wannan wuri da za a je a ɗaura aure. Kawai shi kenan sai mutanen wannan gari suka kewaye su. Kewaye su ke da wuya kuwa sai suka fara ciro makamai. Nan take suka fara kashe direba, suka fara dukansu har sai da suka kashe mutum 12 daga cikinsu. Wani ƙarin abun ban tausayi ma, kamar yadda jaridar Daily Trust ta yi hira da Ibrahim Umar, ɗaya daga cikin wanda Allah ya nufa suna da sauran shan ruwa a gaba. Ya ce daga cikin mutum 12n da waɗannan mahara suka kashe, har da shi mahaifin angon da za a je a ɗaura auren nasa, tare da kuma ƙani ga angon. Sa'annan har ila yau daga cikin waɗanda aka kashe ɗin akwai kawun angon. Ya ci gaba da cewa shi angon asalinsa ɗan Zaria ne, amma yana koyarwa a wata babban makaranta a wannan yanki. Sai Allah ya haɗa shi da wannan mata, suka ƙulla soyayya har ta kai ga maganar aure. Bayan maganar aure ya ƙullu kuma an saka rana, shine takanas ta Kano suka taso daga Zaria su su 31 kamar yadda na ambata, domin su je su shaida wannan ɗaurin aure. Sai Ubangiji Allah ya sa hanya ta ɓace musu. Ya ce waɗanda suka tsare su sun yi musu bayani dalla-dalla, sun nuna musu ga goro ga sauran kayayyakin hidiman aure da suka ɗauko, amma duka suka ƙi yarda, kawai suka afka musu da duka har sai da suka kashe adadin waɗannan mutane. Wannan fa ba shi ne karo na farko da irin wannan take faruwa a jihar Plateau ba. Idan za mu iya tunawa, a shekara ta 2018 akwai wani babban soja mai suna General Idris Alkali wanda ya fito daga Abuja zai je Bauchi, ya ratso ta cikin Plateau, haka aka tsare shi a Duradu da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, inda aka masa kisan gilla. Sa'annan motarsa aka tura ta a wata kududdufi, wanda sai daga baya daga bincike-bincike aka gano motar tasa, shi ɗin ma daga baya aka gano gawar tasa. Haka a ranar 14 ga watan Agustan shekara ta 2021 irin wannan abun ta sake faruwa a lokacin da wasu matafiya musulmai suka fito daga jihar Bauchi za su tafi jihar Edo, lokacin da suka halarci bikin sabuwar shekara ta musulunci. Aka tsare su a Rukuba Road, sai da aka kashe mutum 22 daga cikinsu. Irin wannan al'amura sun sha faruwa a jihar Plateau, wasu a ba da rahotanninsu, wasu kuma ba a ma samun kafafen yaɗa labarai su ba da rahotanni. Irin wannan sun sha faruwa a wuraren Mangu, Miyango da dai sauran wurare da dama na jihar Plateau. Gwamnan na jihar Plateau, Caleb Mutfwang, a yanzu dai ya yi Allah wadai da wannan kisa da aka yi na waɗannan matafiya masu ɗaurin aure, tare da kuma shan alwashin cewa sai an zaƙulo waɗanda suka yi wannan aika-aika sun fuskanci hukunci. A lokacin da ya ziyarci wurin da lamarin ya faru, gwamnan ya ce, tuni na tuntuɓi ɗan uwana Uba Sani na jihar Kaduna da kuma Sarkin Zazzau, na kuma musu bayani filla-filla kan wannan abin takaici da ya faru. Wannan abu ne wanda za mu yi baƙin ciki da faruwansa, ba abu ne kuma wanda za mu zura idanu ya ci gaba da faruwa ba. Saboda haka mun yi Allah wadai da shi, sa'annan mun lashe takwabin cewa duk wani masu aikata miyagun laifi ba za mu zura idanu mu bar su su ci gaba da haka, su ci gaba da cin karensu babu babbaka ba. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina kira wa matasa 'yan jihar Plateau, lokaci ya yi da ya kamata ku shiga taitayinku. Lokaci ya yi da ya kamata a ce kun waye. A duk lokacin da kuka baƙo ya zo cikinku wanda ba ku gamsu da shi ba, kamata ya yi ku danƙa shi ga jami'an tsaro ba wai ku ɗauki doka a hannunku ba. Ina so in tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa jihar Plateau za ta ci gaba da zama a matsayin gida ga kowane ɗan Najeriya daga kowane ƙabila ko addini yake. A ɓangaren jami'an tsaro kuwa, kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Plateau, Emmanuel Adesina, ya ce zuwa yanzu sun kama mutum 22 waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika. Ga ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira a wannan mummunan hari da aka kai musu.
Abin da ya faru, mun taso daga Zaria za mu je wani gari a ce mishi
Kwamfa.
Kwamfa. Mun zo sai muka ɓace hanya. Da muka ɓace hanya, mun tsaya muna tambaya da Allah ina ne hanyar guri kaza. Kawai sai suka zo suka dace mu gaba iskan motan kwaba. Kawai sai suka fara sara da duka da kai, duk suka mana fata-fata da moto, suka kashe mana akalla ƙasan wajen mutum 11 sun kashe su. Wani suka jikata, muna da mutum 19 a yanzu haka. Motan kuma sun mata fata sun kona ta.
Wace irin mota ce?
Bamba ne goma, kuma motan ma na local government ne, ai na ABU ne.
Motar na ABU Zaria ne?
Akwai rubutun ABU Zaria?
Akwai jiki.
To sannan ba ku yi musu bayanin cewa
Ba bayanin da bai musu ba, saboda yake matasa ne sun zo, amma ga kuma dattijai suna kallo, ba su ce komai ba. Suka mana hukunci. Mun gaya musu mun ne na ba.
Ku nawa ne a cikin motar?
Akalla ƙasar motar nan mun kai mu 20 da kusan bakwai, tunda har yara duka gansu ne yaro.
Eh, an kunce an kashe mutum 11.
Mun kai an kashe 11, yanzu muna da gawan guda takwas yanzu muna tare da su. Sauran guda huɗu ne ba mu gansu ba yanzu. Amma tsakanin da Allah, sojojin nan sun mana iyakan ƙoƙari, sun taimake mu sosai.
Sojoji sun muku taimako?
Sun taimake mu sosai gaskiya.
Karfe nawa ne abin ya faru?
Abun ya faru wajen ƙarfe 6 ne kenan, 6 za ta yi.
Shida ta wuce.
A ba ta wuce ba, 6 ba ta wuce ba.
Duk waɗannan yaran suna cikin?
Suna cikin motar, suna cikin motar.
Yanzu ana da gawakin mutum nawa a ƙasa?
Muna da gawakin mutum takwas yanzu suna na amtuwaran nan, suna asibitin nan.
Sauran ba a gansu ba kenan?
Sauran ba a ga mutum huɗu ba.
Yanzu dai ana tabbatacce mutum takwas sun mutu, mutum huɗu ba wanda ya san inda suke.
Suke.
Ku sannan ku daga ina ne?
Mu daga Zaria muka taso.
Dukkan ku a Zaria ne ko kuma haɗaka ne?
Duka family ɗaya ne, duk anguwa ɗaya ne.
Wace anguwa kenan?
Muna Basa Anguwari ne.
Menene za ku je dama a Kwalfan ɗin?
Ɗaura aure ne.
Na waye?
Akwai wani yaron mu da yake koyar da karatu a can, to sai ya samu aure A can garin.
A nan?
To shine zai samu auren, shine suka ce mun ɗaura aure, muka taho da akwatin mun da goro da menene duk muka taho da shi, har da uban yaron ma, shi ma uban yaron ma sun kashe shi, da ƙanin shi da ɗan shi, duk sun kashe su a ciki. Kaga mu ne muka tsira.
To Allah ya sauka.
Amin.